Ɗan Bilki Kwamanda, duk duniya kowa ya shaida ya ma fara fita daga kamannin mutane, ya koma kamannin dabbobi, domin albaras ɗin nan da ake kiranta ciwon kuturta ta riga ta kama Ɗan Bilki. Ai duk mutumin da zai ɗura ashar, ai ya wuce magana kuma siyasa. Mugun mai hassada ne. Cutar ta sa kwakwalwarsa ta haɗu da wannan cuta da yake da ita, ta haɗa masa cutar hassada. Duk abin da zai faɗa, in ya faɗa kaina ta hassada, ni bata dame ni ba. Ya zagen, ya zagi gidana, bai kalli 'ya'yana ba, bai kalli matana ba, bai kalli rayuwar da muka yi da shi ba, bai kalli irin abubuwa da muke na yau da gobe ba. Ya ce na farko ni mai kwaɗayi ne, ya ce na biyu ni ba ɗan Kano ba ne, ya ce na uku ciki na ƙarami ne, ni akan kuɗi nake komi, ɗan ƙanƙanin abu ake ban. Sannan ya ce na yi tsororon gida. To duk wannan bata dame ni ba. Kalma ɗaya ce in ka taɓa mai girma gwamna, kowaye uban mutum. Kuma ina so in gaya wa shi wannan shashasha, a yanzu maganan da nake gama, yana da cases ɗinsa kala kala.
Kamar ya?
Idan ka je, wallahi tallahi ina gaya maka, ya san agreement ɗin da aka yi da shi daga SS headquarters. Ya sani akan cin mutuncin mutane, ya sani. Ni kuma ina da duk wani abin da yake aikatawa da abin da yake yi. Ya san san da aka kai shi, ya san alkawarin da ya ɗauka, ya san maganar da aka yi da shi. Wannan abin da yake ci gaba da yi na wannan abin da zai wa gwamna, wallahi shi zai sake mai da shi. Ya je jihar Kaduna an zane shi, ya je Abuja an zane shi. Ya manta inda yake cewa, "Dan Allah ku ƙyale ni, wallahi ciwon siga ne da ni, dan Allah ku bari, ciwon siga ne da ni." Duk wannan abin ya manta. Wallahi azim, ni mai gidan Ɗan Bilki ne. Duk ƙaryar da yake faɗa wa mutane, ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ni ne mai gidansa wallahi.
Amma
Sanda muke kwamitin yaɗa labarai, to ai ni aka naɗa a wancan lokacin, Sani Hashim Hotoro. Saboda na farko, bari ka ji, mun karɓi Ɗan Bilki ne da ni da Alhajin Baba da yawancin mu a lokacin a APP. Kuma a inda muka karɓi Ɗan Bilki shine a mayankan Kano wannan lokacin, tun da shi ɗan Koki ne, a yankin Koki a nan muka karɓe shi. Yana yawon banza, yana yawon galantoyi. Dan a wancan lokaci ma ai yanayin rayuwar Ɗan Bilkin ba yanayi ne irin na mutanen da zaka yarda da shi ba.
A kamar ya kenan?
Yes, of course. A wancan lokacin ya gama yawon duniya, an koro shi daga Maka, ya je ya zauna a ƙarƙashin gada a Lagos. Ka san kuma duk mutumin da aka ce a ƙarƙashin gada yake, ba sai an tambaye ka menene ba. Daga wannan lokaci ya zo aka yi masa sutura a cikin APP, har ya kasance yana tare da mu da irin su Jantile, irin su Garba Kore, irin su Musa Ilyasu Kwankwaso. Da aka kawo shi yana ƙarƙashin mu. Lokacin da aka zo aka buɗe mana office a nan Zaria Road, Musa Ilyasu Kwankwaso yana chairman na publicity committee, ni Ahmad Aruwa ni ne sakatare. Duk wani wanda yake gaya maka ɗan rediyo ne shi na wancan lokaci, billahi shi da wani quality Ɗan Bilki Commander da zan mayar masa da martani. Saboda na farko, typical jahili ne, jahili in the sense of bai da karatun addini, ba shi da karatun boko. To duk mutumin da bai san tsakanin gaba da bayansa ba ko gabar da yammansa ba, to idan kai da kai karatu ka je kana da wani matsayi a cikin gwamnati, ka tsaya kake so ka dinga kula irin mutanen da suke amfani da cutar da ke jikinsu su nemi arziki, su nemi kuɗi, to sai ka wani lokacin sai ka sake tunani, ka fara tunanin me ya kamata za ka ce. Na farko, Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano ne, mutum ne mai ilimi, mai mutunci. Al'umma sun zaɓe shi domin suna son sa. Kuma ɗaya daga cikin quality na shi Abba Kabir Yusuf, baya zagin mutane, baya cin mutuncin mutane. Duk abin da alheri yake, Abba Kabir Yusuf yana gurin. Duk wani abu da za a je domin haɗa kan al'ummar Kano da nasarorin Kano, Abba Kabir Yusuf yana wannan guri. Yakan je abin da ya shafi jana'iza, yakan je abin da ya shafi dubiya na mara lafiya, da kuma wani abu na iftila'i idan ya faru. Duniya da Kano za ta shaida cewa ko sanda aka samu gobara a nan jihar Kano, lokacin da aka ce gobarar ta tashi, kafin ka ce kwabo, Abba Kabir Yusuf shine wanda ya je wannan guri. Kuma duniya ta shaida ya ɗauki tsawon lokaci tun daga safiya har dare yana gurin nan. Kuma da washe gari abin da ya fara yi shine je ya samu shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya ya magana da shi, wanda har sai da ya samo al'ummar jihar Kano, musamman 'yan kasuwa da suka samu wannan haɗari, gudunmuwa na sama da biliyan 5, har kuma gwamnoni suka ba da gudunmuwa na biliyan 3. Yanzu wanda yake wannan aikin alherin shine wani musaki da bai da lafiya, da ma zuwa yayi ƙoƙarin neman lafiyarsa. Ɗan Bilki Kwamanda, duk duniya kowa ya shaida ya ma fara fita daga kamannin mutane, ya koma kamannin dabbobi, domin albaras ɗin nan da ake kiranta ciwon kuturta ta riga ta kama Ɗan Bilki. Wannan ba sharri ba ne.
Amma ba siyasa ake ba.
Ba magana siyasa ai shi da Da siyasa yake A'a, ai a'a, ba magana personality ba ce.
ba, wani abu siyasa gwamnati ba. kare maimakon ku shiga.
Ai duk mutumin da zai dura ashar, ba ka je na zagin Rarara ba. Ai duk mutumin da zai dura ashar, ai ya wuce magana kuma siyasa. Duk mutumin da zai zo yana kama sunan mutum, yana nuna wai mutumin nan mayaudari ne, wai har yana irin muryar da yake yi, ai kaga wannan ba za ka ɗauke shi matsayin siyasa ba. Abin da za ka ɗauka, mugun mai hassada ne. Cutar ta sa ƙwaƙwalwarsa ta haɗu da wannan cuta da yake da ita, ta haɗa masa cutar hassada. Abu uku Ɗan Mulki Allah ya taimake shi ya faɗa cikinsa, kuma shi yasa mutane suke masa uzuri. Ni ma a ruwa da nake masa uzuri a matsayina na mai gidansa wanda muka karɓe shi a mayankar Kano da lokacin da komi zan iya gaya maka.
A kamar ya
Ni kaina, barka ji, ai ba zan tashi daga kan wannan ba. Ai kaga na yi ƙoƙari na haɗiye, domin duk abin da zai faɗa, in ya faɗa kaina ta hasada, ni bata dame ni ba. Ya zagen, ya zagi gidana, bai kalli 'ya'yana ba, bai kalli matana ba, bai kalli rayuwar da muka yi da shi ba, bai kalli irin abubuwa da muke na yau da gobe ba. Ya ce na farko ni mai kwaɗayi ne, ya ce na biyu ni ba ɗan Kano ba ne, ya ce na uku ciki na ƙarami ne, ni akan kuɗi nake komi, ɗan ƙanƙanin abu ake ban. Sannan ya ce na yi tsororon gida. To duk wannan bata dame ni ba. Kalma ɗaya ce, in ka taɓa mai girma gwamna, kowaye uban mutum.
Kamar misali waɗannan kalamai Ba za a iya cewa wasu ƙila kai ka fara shiga huruminsa ba, shi yasa har ya fito yake cewa.
Barka ji. A to ai ni ban taɓa taɓa Ɗan Mulki ba. Duk abin da zan faɗa a rayuwata ta duniya, ni bana magana akan personality, bana magana akan mutum. In ka ji na yi magana, duk mutanen Kano za su yi min shaida, ni bana ma zagin mutane, bana cin mutunci. Nakan yi magana akan issue ne, tunda na je makaranta, na je islamiyya, na je makarantar boko. Duk abin da na sani a rayuwa na ilimin rayuwa, nakan yi amfani da ita akan ɗan adam. Amma ba za ka kalli gwamna, gwamnan nan gwamnan mu ne, gwamnan nan shugabana ne, gwamnan nan mai gidana ne, gwamnan nan ina alfahari da shi saboda ya yarda cewa ni ina cikin mutanen da ya cancanta ya rayuwa da ni. Kuma harkar maganar rediyo da harkar da ake yi na kulumboto na rashin mutuncin rediyo, wallahi azimu mu ne iyayensa, domin mun iya, mun sani. Na shugabance shi tsawon shekara da shekaru a kwamitin yaɗa labarai. Shi ya sani duk ƙaryar da yake yi ya faɗa wa duniya.
Kai mai
Da barkaci, wallahi billahi azimu ni mai gidan Ɗan Mulki ne. Duk ƙaryar da yake faɗa wa mutane, ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ni ne mai gidansa wallahi.
Amma
Sanda muke kwamitin yaɗa labarai, to ai ni aka naɗa a wancan lokacin Sani Hashim Hotoro. Saboda na farko, bari ka ji, mun karɓi Ɗan Bilki ne da ni da Alhajin Baba da yawancin mu a lokacin a APP. Kuma a inda muka karɓi Ɗan Bilki shine a mayankar Kano wannan lokacin, tun da shi ɗan Koki ne, a yankin Koki a nan muka karɓe shi. Yana yawon banza, yana yawon galantoyi. Dan a wancan lokaci ma ai yanayin rayuwar Ɗan Bilkin ba yanayi ne irin na mutanen da za ka yarda da shi ba.
A kamar ya kenan?
Yes, of course, a wancan lokacin ya gama yawon duniya, an koro shi daga Maka, ya je ya zauna a ƙarƙashin gada a Lagos. Ka san kuma duk mutumin da aka ce a ƙarƙashin gada yake, ba sai an tambaye ka menene ba. Daga wannan lokaci ya zo aka yi masa sutura a cikin APP, har ya kasance yana tare da mu da irin su Jantile, irin su Garba Kore, irin su Musa Ilyasu Kwankwaso. Ni a ruwa da nake very educated somebody, ina da ilimi, na san me nake yi, na iya magana, na iya hira, na iya tsari na siyasa. A lokacin aka kawo mana shi. Da aka kawo shi yana ƙarƙashin mu. Lokacin da aka zo aka buɗe mana office a nan Zaria Road, Musa Ilyasu Kwankwaso yana chairman na publicity committee, ni Ahmad Aruwa ni ne sakatare. Duk wani wanda yake gaya maka ɗan rediyo ne shi na wancan lokaci, billahi allazi la ilaha illa na shugabance shi. Kuma ina so in gaya wa shi wannan shashasha, dan shashasha ne, bari ka ji. A yanzu maganan da nake gaya ma, yana da cases ɗinsa kala kala.
Kamar ya?
Idan ka je, wallahi tallahi ina gaya maka, ya san agreement ɗin da aka yi da shi daga SS headquarters. Ya sani akan cin mutuncin mutane, ya sani. Ni kuma ina da duk wani abin da yake aikatawa da abin da yake yi. Ya san san da aka kai shi, ya san alkawarin da ya ɗauka, ya san maganar da aka yi da shi. Wannan abin da yake ci gaba da yi na wannan abin da zai wa gwamna, wallahi shi zai sake mai da shi. Mu gwamnatin mu
ya ji kenan dan ya fito ya ce Wasan kwaikwayo gwamna yake
Barkaji. gwamnatin ba gwamnatin da za ka yi walakanci ba ne su arwa suna cikin miƙyale ka. Ya je jihar Kaduna an zane shi, ya je Abuja an zane shi. Ya manta inda yake cewa, "Dan Allah ku ƙyale ni, wallahi ciwon siga ne da ni, dan Allah ku bari, ciwon siga ne da ni." Duk wannan abin ya manta. Tunda a ruwa yake ba wanda ya taba zagi na a rediyo. Kai ku zage ka akai, duka akai ma, kuma duniya ta shaida ta gani an yayyaga ma riga. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau a masallacin Alfurqan aka kikketa masa riga, suka zane shi anan.
To wannan karan ya ce zai ci mutuncin Abba Kabir Yusuf, ni shiru, ƙarya ɗan
To akwai mataki kenan da za ku ɗauka tun da kuna cewa mutunci, wasu kuma suna ganin cewar siyasa ce.
Ina barka ai Ƙarya yake yi, ba siyasa yake ba.
Kalamai ko wani abu.
Abba ba zai neme shi Gwamna Abba ba zai neme shi ba, ba za mu neme shi a gwamnatin APC ba. Kuma mun buɗe wannan shafin yanzu, ni ma na cire wannan rigar da yake faɗa, domin ya san na santa. Ina da wannan rigar tun 1998 nake da ita, har ta towo ta towo, har maganar da yake gori yake cewa wai dan su aka ɗauke da aka yi min shugaban ƙaramar ko, ƙarya yake yi. Ciyawa yana da ilimi ne? Yana jin turanci ne? Ya je makarantar boko ne ko ya je makarantar arbiya? Ya faɗa mana wane ne malamin makarantar arbiyarsa. Malamin da ya koyar da ni a makarantar arbiya, Alu Amba Kiyofi Wauzal, wanda ya koyar da ni malam Tasu'u ne. A cikin sauran mu a Yakasai tsohuwar unguwa, ya je ya tambaya a sabuwar unguwa. Idan ya je a wurin gidan rediyo ya ce ina ne gidan Alhaji Dan Yara sabuwar unguwa, ya tambaya akwai malam Tasu'u. Allah ya masa rasuwa, malamin aruwa ne, shi ya koyar da ni da allona da komi. Shi na kalubalance shi ya zo ya gaya min waye malamin sa.